As-sabru ala ta'ati Allah ta'ala wa habasun nafsi ala at-ta'a hatta la tufariqa. Haƙuri akan yi wa Allah da'a. Allah ya umarce ka ka tursasa ranka ko zuciyarka ta bi wannan umarnin, ta yi da'a da biyayya ga Allah. Ka hana ranka ko zuciyarka ta rabu da biyayya ga Allah. Wannan haƙuri ne mai zaman kansa. Nau'in haƙuri na biyu, as-sabru ala tarki ma'siyatillah, haƙuri akan barin saban Allah. Duk abin da Allah ya hana, ka yi haƙuri ka hannu. Abin da Allah ya haramta maka, ka yi haƙuri ka yarda wannan abin haramun ne, kai iya ƙoƙarinka wajen nisantar wannan abu. Sannan ɓangare na uku na haƙuri, as-sabru ala qada'illah, haƙuri akan ƙaddarar Ubangiji. Ya ƙaddara maka wani abu, ko da ba ka son abun, ko da ba ka jin daɗinsa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ka jure akan wannan. Hatta yunwa, idan ka tsinci kanka a wani yanayi na tsananin jin yunwa, ka rasa abin da zaka ci, ka yi iya ƙoƙarinka baka samu ba. Idan ka ƙudirce a zuciyarka, a ranka cewa wannan wata jarrabawa ce daga Allah, kuma za ka haƙura, to sai Allah ya rubuta maka lada. Domin yana ƙarƙashin asabaru ala qadarillah, haƙuri akan ƙaddarar Allah. Dan kuwa za ka ga akwai wanda ka fi shi ƙoƙari in ƙoƙari ne, amma ya aka yi shi bai tsinci kansa a wannan yanayin ba. Akwai wanda ka fi shi zafin nema, ya aka yi bai tsinci kansa a wannan yanayin ba. Da haka sai Allah ya jarabce ka da wa'insu abubuwa domin Allah ya gaya za ka yi. Allah yana sane. To kuma in ba a ci sa'a ba, sai ya zamto kana da haƙuri akan yi wa Allah da'a, kana da haƙuri wajen barin sabon Allah, amma kuma baka da haƙuri akan ƙaddarar Allah. Sannan kuma sai ka zurma, sai a samu matsala.